To madalla masu kallon, barkan mu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri na ɗan tsaikon da aka samu, wannan kuma biyo tangarɗan wasu na'urori da aka samu, tare da fatan za a gafarce mu. Kamar yadda na bayyana muku tun farko, a yau shirin ya karɓi bakoncin, a farko muna tare da Honorable Habib Muhammad Gajo. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Abdul Fatah.
Na ta wannan haka yake. A gefe guda kuma muna tare da Honorable Shamsu Garba Tofa, wanda yake daga jam'iyyar Kwankwasiya daga jihar Kano. Honorable, barka da shigowa.
Assalamu alaikum masu saurare, barka da.
To alhamdulillah. Masu kallo, kamar da muka bayyana muku cewar maudu'in namu na yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne wanda suka shafi wato bayan fitar da wato kwafin shari'ar wato da aka yi na Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, tare da wato ɗanta wanda suka abokin hamayyarsa, wato Dr. Yusuf Gawuna. A bayan fitar da wannan wato sakamako da kuma wato hukuncin na wato kotun wato ɗaukar ƙara, inda kuma za mu tattauna batun na majalisa, turka-turkan da aka samu tsakanin Godswill Akpabio, shugaban majalisar dattawa, tare da wasu 'yan majalisu, wanda wasu sanatocin da ana ganin cewar suna ganin ana danne musu haƙoƙinsu a majalisa ɗin, wanda abin da ya kai ga cewar an ta cece kuce. To amma batun nan na Abba Kabir Yusuf ya tada jijiyoyin wuya, domin ya haɗa ya kaɗa hanta, ya kuma gwara kan wato masana shari'a da masu fashin baki. A Honorable Habib Gajo, barin fara da ɓangaren ka. Idan ka kalli wannan hukuncin da aka fitar da sakamakonsa bayan an ɗaga an ta jan kafa ma kafin fitowarsa, wanda dama kana da dama ne bayan wato kotun a ita wato kotun koli, kana da kwanaki 14 ne kafin ka tafi kotun koli gaba ɗaya. Bayan kotun wato ɗaukar ƙara, kana da kwana 14 ne kafin zuwa kotun koli. Amma abin mamaki, an ta jan kafa, wanda ya kamata a ce an ba da wannan kofi din a ranan ko kuma washe gari, wanda har sai da aka kai kwana 5 za a tafi, kwana na shida aka samu sakamako, kuma gashi nan cike da kusakurai wanda wataƙila ake iya gani. Me za ka ce?
To, alhamdulillahi, mun ga waɗansu shari'o'in da aka yi a Najeriya, shari'o'in zaɓe, wadda waɗannan hukunce-hukuncen bai ba ma 'yan Najeriya nasarar cewa an samu ci gaba a demokradiyya da kuma shirye-shiryen zaɓe da yadda zaɓe yake gudana. Duk da jam'iyyu da ita kanta hukumar zaɓen dukkansu suna da nasu matsalolin, amma bai kamata a ce ita kuma shari'a tana da nata matsalar ba. Ka gane ai, saboda idan kowa duk muna da matsala, kowa gurin hukumar shari'a zai je ya nemi Hakkin shi.
hakkinsa.
Ita kanta gwamnati tana da matsala, ita ma wurin kotu garzayawa kotu take. To sai a zo a ce ita kotun ma ta zama ita ma ko wani ɓangare ko wani reshe na gwamnati, ko kuma ta makala kanta ko ta sa rigan siyasa a cikin shari'un siyasa da ya kamata ta zama ita uwa ce ko uba ne mai raba fada. Ka gane yayi, saboda duk abin da suka faɗa yana tabbata, kowa zai amince. Akwai matsayin da za ka kai daga kotun sauraro zuwa ɗaukaka ƙara da kuma kotun Allah ya isa. Akwai wani program da muka yi na ce to bana Allah isa zai mata yawa. Mun ga shari'un wannan pre-election matters, mun ga irin yadda aka yi da su Ahmed Lawal, su Akpabio, su ya suke ce musu, har shi ma Kashin Shatima, ka gane ai, mataimakin shugaban kasa. Mun ga duka yadda aka yi shari'unsu daga pre-election matter. Kowa ya bai gamsu da cewa idan ma an yi zaɓen ma an zalunce ka, in ka je kotu ma za ka iya ka samu nasara ba.
A Honorable Habib Gajo.
Tun daga nan ne ta nuna manuniya.
Na idan na fahimce ka, baka gamsu da yanda su wato kotunan nan yanzu suka tafi da shari'o'i akan zabukan bana ba?
Kwarai kwa, duk ɗan Najeriya bai gamsu ba. Wadda ya samu shari'an
Shine ya gamsu.
Shi ne ya gamsu. Kuma shi ma idan ka tambaye shi, Har ga cikin zuciyar shi zai gaya maka cewa kai, ai akwai matsaloli a shari'an nan, ko kuma akwai matsaloli a ƙasar nan, ko kuma a ce ma ai sai da muka bi hanya kaza ko sai da muka yi abu kaza sa'an nan muka samu wannan hukuncin. So ba a same shi abin da ake kira based on merit ba. Ka gane ai? So hukunci ake bayarwa amma babu justice. Yanzu zan koma maganan ita CTC copy da aka bayar.
Shine asalin gundarin tambayar.
Shi ne asalin gudu, wannan shimfiɗa ne. Ka gane ai? Kotu tana akwai abin da suke kira slip a wannan judgment da suke bayarwa. Abin da alkali ya karanta daban, idan ka je karɓar CTC wani yakan zo accurate, yakan zo daidai, wani baya zuwa accurate. Zan ba da misali da akwai jam'iyyar APGA wadda ƙanin babana yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ta, kuma ya yi ma Ojukwu takarar mataimakin shugaban ƙasa, ka gane ai? Kuma shine pioneer treasurer na Wannan jam'iyyar.
wannan jam'iyya din.
So sun zo sun samu rikici na shugabanci. Rikicin nan ya fara daga jihar Jigawa ne. Suka kori faction na Victor a wannan Njoku, Chief Njoku, ka gane ai? Da suka shari'ar ta zo Kano, a wannan lokacin Soludo zai yi takara, har ake cewa in ɓangaren Njoku ne suka samu, to Soludo bai zai samu takara ba. So saboda ana son Soludo yi takara, ka gane ai, aka rinka ba da shari'u haka haka, ka gane ai, har Soludo ya yi takara. So daga ƙarshe duk in gama maka maganar, da aka je Supreme Court, Honorable Justice Mary Peter Odili ita ta ba da hukuncin, ka gane ai? Ta ce convention da aka yi a Owerri shine cikakken halattaccen shugabanci, saboda haka a yi maintaining status quo. Ka gane ai?
Eh.
Su kuma waɗancan su Oye, ɓangaren su Oye da suka yi nasu a Oka, ka gane ai, a Government House lokacin Abia ne yana gwamna, su kuma suke kiran kansu status quo, ba su yarda da wannan convention da aka yi a Owerri ba. Ka gane ai? So kaga magana shari'a ɗaya ce amma magana guda biyu. So ita ta ba da hukuncin a yi maintaining status quo na convention da aka yi a Owerri. Da aka je karɓar CTC copy din, sai aka ga wai maintaining status quo din, sai aka sa sunan Oye.
To fa.
Abdul Fatah, Supreme Court judgment yau kafin ka samu wannan slip din a gyara maka shi, sai ya ɗauke ka kusan wata 9 ko shekara 1. A yanzu yadda muke magana da kai, Supreme Court ta gyara bayan an gama zaɓuɓɓuka. Ɓangaren Victor Oye ba su shiga zaɓuɓɓuka ba saboda INEC ta ƙi recognizing ɗinsu.
Tun daga inda aka yi.
Akan wannan slip ɗin. Error ne fa, error ne na mai shari'a. Ka gane ai? Sa'an nan kaga asarar da suka yi, asarar da kotu ta sa su suka yi kenan.
Na gani.
Now yanzu haka sai aka zo aka sake kama shi wannan Chief Njoku ɗin, aka ce ya yi forging document, judgment na Supreme Court. Aka kai shi kotu a Bwari. Kotu a Bwari ita ma ta ba da hukuncin cewa babu forgery a cikin wannan ɗin, correction ne, an gyara, saboda Supreme Court ba ta ƙara zama. So a ƙarshe yanzu an yi recognizing ɗin shi
Oyeko.
Victor Oye ɗin. A ba Victor Oye da kai, sorry, kaga ni ma har na fara. An yi recognizing ɗin Njoku ɗin as national chairman. Ka gane ai?
Na'am.
Amma har yanzu ana tada tarnaƙi.
Suna cewa to ai wannan tsawon Lokacin da aka yi shari'a, tenure shi ma ta ƙare.
Dalilin wancan matsala da aka samu. Lokaci.
Su waɗancan har suna cewa ma sun yi ma wani convention ne. So kaga illar irin waɗannan kurakuran kenan.
Kuskuren da aka samu.
So dole hukumar shari'a ta rinka tsayawa, ta rinka tabbatar da hukuncin da ta bayar a rubuce shine abin da aka wallafa. Ka gane yi su kafin su ya ake ci musu sakatare na wannan Na kotun ya bada Ya fitar da bayanan, a rinka dubawa.
Kotu. Ya fitar da bayanai.
Ka gane ai?
To, honorable-
Don ba zai yiwu a ce alkali ya zo ya karanta shari'a, ka gane ai?
Kuma a ji aka ba da
Ni ba saurari shari'ar wannan din ba har ƙarshe, amma na karanta shi CTC copy din Da aka fitar.
da aka fitar.
Yana a fannin
A daidai wannan lokaci bari in kai ga shi Honorable Shamsu. Honorable Shamsu Garba Tofa, kai dan jam'iyyar NNPP ne, sannan kuma dan ɗariƙar nan ta Kwankwasiya.
Haka yake.
Zuwa yanzu, bayan wannan karɓan sakamako, wato me yake iya yanzu, a wani hali ake ciki a jam'iyyar ta NNPP a jihar Kano kuma da can jihar Kano din? Sannan ya kuka karɓi wannan? Shin kun yadda da abin da ya faru da kuma abin da aka waye gari da shi na wannan sakamako da ake ganin cewa akwai kusakurai da aka tafka, balma ana ganin cewar nasarar ma da ita ta Abba Kabir Yusuf ne aka juya ta aka bawa shi Dr. Yusuf Gawuna?
To, alhamdulillah, kamar yadda kowa ya wayi gari, ko in ce tun jiya, abubuwan da suka faru biyo bayan fitowar shi wannan CTC copy na judgment. Tun daga lokacin, in mutum ya lura da yanayin yadda Kano misali ta buɗe ido a wannan lokacin, saboda ana cikin yanayi da tashin hankali. Da farko ma dai, kafin mu je ga wannan tambayar da kai ma, dan abu da nake so dan yi Kamar tsokaci akai shine ita demokuraɗiyya, kamar da ake so demokuraɗiyya, kamar yadda shi Abraham Lincoln ya definition din demokuraɗiyya cewa ta mutane ce, don mutane, kuma saboda mutane.
Tsokaci.
To kaga in dai haka ne demokuraɗiyya ta ɗauki waɗannan ko kuma waɗannan kalmomi suna cikin daga inda muka gado demokuraɗiyya ko muka kwafo ta ko muka kwaikwaya. To akalla ya kamata a ce mutanen nan ana ƙoƙari a ga wannan abin da suke so kuma suka zaɓa kuma suka aminta, sama da mutum miliyan da yawa suka. To ya kamata akalla in dai ana so a yi maintaining din wancan definition din na shi Abraham Lincoln, tunda shi ne uwa na demokuraɗiyya ta duniya ma gabaki ɗaya. To ya kamata a ce abin da mutane suka so shi ake basu. Biyo bayan abin da ya faru akan wannan judgment na ita Court of Appeal da waɗannan kurakurai da suka zo, tun lokacin da mutane aka ji cewa ai an bayyana cewa a karance kenan, tunda abin ya bambanta guda biyu, kamar da aka ce wannan certified true copy din ya bambanta da asalin kuma pronunciation din su judge din da suka yi pronouncing din wannan su verdict din nasu. To kaga ya bambanta. To tun daga wancan lokacin ma da suka karanta, daga lokacin duk wani mutumin da yake Kano, ba ma dan Kano ba, dan na ce Kano ma na taƙaice abin ma, saboda Kano ta zama kamar wata cibiya ce ta siyasa ta Afirka. Don na ce ma Najeriya ma na takaita, cibiyar siyasa ce ta Afirka. To tun daga wannan lokacin, tun daga yara zuwa manya, tsofaffi, 'yan Kano da 'yan wajen Kano da ma 'yan wajen Najeriya, kowa sai shiga imuwa da shiga tashin hankali. Yau abin da mutane suke gani, kowa ya yi imani da gamsuwa da cewa zaɓen da aka yi a Kano wani zaɓe ne aka yi shi yadda ka san yaƙi tsakanin mai gaskiya da mai ƙarya, tsakanin wanda al'umma suke so da waɗanda kuma suke so sai sun yi amfani da ƙarfi, ƙarfin mulki, ƙarfin dama ta incumbency a power da suke da ita a wannan lokacin, ƙarfin waɗansu duk abubuwa. Amma sai al'ummar gari, dama tarihin Kano muna da wani irin tarihi. Tarihin mu shine mu ba bai yadda da ta samu na ba.
Ba ku yadda ɗauki ɗora ba.
Ba mu yadda ɗauki ɗora ba. Mu mutane ne masu tsayuwa akan ra'ayinmu. Inda duk Najeriya za su juya su yi yamma, to mu da ba gabas muke kallo, wallahi ba mu juya mu gabas.
Kuna da wannan tarihi.
Kuma mu wannan abin haka muke. Kuma in za ka kashe duk kuɗin Najeriya akan ka canza mana wannan ra'ayin, to ya da ma Kano santa kasuwanci ce. Alhamdulillah, kuɗi mu ba sababbin abu ba ne ba, duk da an yi amfani da raunin waɗansu daga ciki, an samu ɗan abin da aka samu na ƙura. Amma na so tabbatar ma ko ƙuri'un da mai girma gwamnan jihar Kano halattacce, wanda hukumar INEC da doka suka tabbatar da wannan, ita ce magana ta gaskiya.
Ko ƙuri'un da ya samu, inda a ce zaɓe aka bari aka yi lami lafiya, wallahi tallahi zai samu ƙuri'u fiye da abin da ya samu. Su ko ƙuri'un da suka samu, in babu wannan haramban, dama ba samu ba. To amma duk bayan an yi wannan, mun yadda mu masu bin doka ne, mun ɗauki abin da muke ganin cewa wannan ita ce doka, bari mu tafi kuma gurin da muke tsammanin a nan ne adalci yake, tunda an ce kotu gatan mara gata. In ba ka da ƙarfi ka je gaban kotu, to ita sai ta amfani da ƙarfinta sai ta ɗaga ka. In kuma kai kana jin kai mai ƙarfi ne, kai zalunci, sai ta amfani da ƙarfinka ta durkusar da kai. To wannan shine ake magana kotu. Shine dalilin da yasa kaga ko a symbol din abin ɗin kotun, wata mace ce da ciki, ta rufe idanuwanta, ta nan ta riƙe wannan abin nan da yake suna takobi, nan kuma ta riƙe abin da yake na Sikeli.
Sikeli.
To wannan yake ma to bata san kowa ba, tunda ta rufe ido ba ta san waye a gabanta ba. Kuma gaskiyar nan za a amfani da ita, ko dai gaskiyar ka ta ƙwace ka, ko kuma rashin gaskiyar ka ga takobi na hannu, kai ka san me ma'ana a daga takobi, akwai manufa. To amma sai gashi mu da muke ganin mun samu nasara cikin ikon Allah, mun haura duk wata musifa da aka kunno mana, Allah cikin kaddarawarsa da ikonsa, tunda ba mu da dogaro sai a kusa shi, ya tsallakar da mu har muka kai ga lokacin da aka zaɓi Abba. An ce ai ba ma ban kai kafin zaɓe ma, ba ma in kun yi zaɓen ma ba za a baku ba, ba ma za a yi zaɓen ba. Cikin kaddarawa Allah ka za ka zaɓi. To ko da kuka zaɓen ba za a baku ba, Allah ya zo, Allah ya sa aka bamu. Ba za a ba wa Abba certificate ba, Allah ya kaddara aka ba shi certificate. Ai Abba ba za a rantsar da shi ba, Allah cikin kaddara wasu aka rantsar da shi. Bayan wannan sai mun kwata a kotu, ba fa sai mun je kotu ta mana shari'a in muna da gaskiya a ba mu ba, a'a, kalma ce ta sai mun kwata a kotu. Cikin kaddara Allah aka tafi tribunal, ana ganin cewa abubuwan da za a aka yi, duk abin da aka yi a tribunal, da ƙarshe wani sakamako wanda ya ɗimotar da mutane, wani na farko legend ta sakamako wanda a tarihin Najeriya ya ɗaya daga cikin wanda ake ganin abin da kowa yake zai ido ga to shikenan. Iya waɗansu, musamman wanda yake misali ba masana shari'a ba, layman waɗanda suke misali ba su suna ganin, hatta na masana shari'a, na ji profesoshi da dama na jami'o'i da waɗansu masana SAN, senior advocate wanda suke kiransu legal luminary, sun yi bayanin cewa wannan shine kamar abu na farko da ake ganin kamar ba a ba da ma fair hearing ba. Za a karanta abin nan hukunci, amma a ce wani hukunci ne wanda kawai tuturu majigi kawai ake jin murya ko ake ganin hoto kawai ana yi. Sai da to ana ganin fair hearing din ma akalla kamar an dan dakushe shi, ba a yi yadda ya kamata ba. To amma dai mun ji, tunda dai ba masu bin doka ne, ba za mu taɓa umartar da wani ya tada hankali akan abin da muke ganin an yi ba daidai ba, saboda muna da yakinin cewa su alƙalai ba a yi su ne ko ba a ɗauko su ko ba su zama alƙalanci ba, tunda sun yi rantsuwa, ba zama alƙalai don su favoring ɗin wani ɓangare ba. Yau dan ina gwamnati shikenan sai in ce to duk wani alƙali misali, ko dan ina shugaban ƙasa, sai in ce duk wani alƙali da yake abin nan wanda yake a Najeriya yana ansa abin da ni nake da buƙata. In na ce ma eh, in na ce a'a, ko ka zo da gaskiya, duk girman gaskiya ka, duk manyan manyan documents ɗin da ka zo da su na kai proving ɗin case ɗinka, wannan a banza ofi, saboda ne baka jam'iyyar da take da mulki. To kaga idan haka ne, to kaga demokuraɗiyya ma zai zama to abin da suke gani. Akwai masana da dama da suke ta hasashe, da suke ta tunani da bincike da abubuwan cewa suna ganin cewa fa yana iya yiwuwa a irin wannan yanayi da ake so a jefa ita wani demokuraɗiyya ta Najeriya, ana za a iya kai ga wani lokaci da za a ce an yi calling ɗin wani state of anarchy, lokacin da zai zama to mutane ba su gamsu da in suna da matsala su tafi kotu ba. Kawai shikenan, tun da dai in mun je kotun ma ba za a yi mun adalci ba, saboda haka bari in iya abin da yake ganin zan iya yi. Daga ƙarshe zai zama to mutane sun ɗauki doka a hannu, an zama to lawless society.
Wanda kuma hakan ba
So kaga wannan kuma mu muna ganin ga duk mai hankali da kuma wanda yake ƙaunar ƙasar nan, ba mu ce iya a kalli Kano kadai a mata adalci ba. Mutanen Kano kamar yadda na faɗa a karan fari, mutane ne masu ra'ayinsu, ra'ayi na kansu, ba a canza musu ra'ayi.
A Honorable Shamsu, wannan sakamako da ta bayyana yanzu take ta yawo, menene matsayar ku a kansa da irin
Matsayar mu akai shine mu mun san wannan Allah ne tona musu asiri.
To su
Tona Allah ya tona tun daga su alƙalan har waɗanda suke bibiya da shi akan abin da ya shafi wannan hukuncin. Dalili saboda abin da aka faɗa a karance gaban mutane a court, abin nan court, duniya ta ji abu, sai kuma abin da shi wannan CTC kuma da ya fito, domin da shi ake ɗauka, kamar yadda ka faɗa, an ɗauki lokaci har mun kai ga wajen kwana 5, sai a na shida lauyoyinmu, gungun lauyoyinmu suna da ƙoƙari a ba su wannan kofi ɗin, domin da wannan kofi ɗin za su yi amfani su yi nazarin sa, su duba su ga wani ground ne za su yi amfani da shi akan wancan hukuncin da aka faɗa a baki.
duniya ta
Wajen mu ɗauka a tafi zuwa Supreme Court kafin lokaci ya ƙure.
Amma wannan su baka tunanin kuskure ne ko kuma wani ɗan alƙalami ne aka samu?
To, kuskure akwai abubuwa tun a tribunal an ce an samu kuskure. Ai da aka bada kwafi ɗin shari'ar mu na tribunal, an samu abubuwa da suka ta contradicting in juna, sai aka ce kuskure ne. Ai kuskure kana yin kuskure so ɗaya, so biyu, so uku, amma baya yiwuwa ka yi kwafi 200 ko peji 200 ko 170 da wani abu gabaki da akan kuskure. Sannan wannan hukuncin misali duk bayan an zo an gama a faɗo, wato kawai sai kamar wani dribbling ma ake yi. Kawai suke ganin cewa ma kawai waɗannan alƙalan kawai wato sun yi wani abu ne. Na farko, ko dai an yi abin a favoring ɗin wane ya ji shi aka yi wa wannan, a favoring ɗin sai ji shi aka yi wa. To daga ƙarshe akwai manufa. Manufar shi ne idan wani wanda ko wani ɓangaren, musamman wanda mu muke ganin cewa mu ne ake so a yi wa abubuwan da yake misali ba daidai ba, yan Najeriya ne mu, muna da haƙƙi mu je gaban kotu ta duba. Duk mu ɗayanta ne, duk da baki ɗaya marasa ƙarfi ne a ka'ida a gaban kotu, ga baki ɗayan marasa ƙarfi ne. Sai dai ita kotu ta duba wane ne yake da gaskiya ta ƙarfafe shi, waye mara gaskiya kuma ta ce kai baka da gaskiya, kuma ta abin ta durkusa da shi. Wannan ita ce ka'ida. Amma sai gashi abubuwan sun fito, an gama abubuwan da aka yi. Lokacin da aka ce an yi wannan hukuncin, ga baki ɗaya kowa jikinsa ya mutu. Jiya abin da ya fito daga ji, mafi yawancin mutane ba ma iya sanin doka suka yi ko kuma su karanta menene language ko terminology wasu lauyoyi ko kuma wasu alƙalai. Amma at the same time abubuwan da ake faɗi, masana shari'a suna faɗi. Na ga ɗaya daga cikin ma manya-manyan lauyoyi na ƙasar nan, shi ma yayi bayani, an wani hira da shi a wani gidan TV, yake bayanin cewa akan irin contradiction din, wato abin sai ya baka mamaki ma, wai Najeriya akwai doka? Idan kuma akwai doka, wai waɗannan alƙalan ku suna tsallake wannan gaɓoɓi da ake cewa alƙalai tun daga ka je jami'a ka karanta law, kai shekaru da zaka ka tafi law school, kai passing out, ka fito a matsayinka na lauya, ka je a yi muku duk abubuwan da ake na lauyi, ka samu ƙwarewa har ka kai alƙali na Court of Appeal. Amma kuma at the same time kuma ku zo kuna waɗansu abubuwa da layman wanda bai ma san me ake magana ma da harkar ma shari'a ba, wai a ce kuma yanzu yana ganin cewa wannan abin da aka yi akwai alamu na son zuciya.
A Honorable Shamsu, bari in kawo ga ɓangaren shi Honorable Habib Gajo. Mun ga cewar gwamnatin tarayya ta ɗaura ɗamara na mai da martanin duk abin da ya fito. Mun ji cewar ɗan takarar jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar ya zargi wato gwamnatin tarayya ko kuma jam'iyyar APC da kaka gida da mamaye dukkanin wasu shari'o'i, na cewar dukkanin wasu jam'iyyu da suka yi jam'iyyun adawa da suka yi nasara a wasu kotuna, jam'iyyar APC na ƙoƙarin ta ƙwace waɗannan ababe ta dawo da su ta bawa nasarar nan ma jam'iyyarsu. Ya buga misali da abin da ya faru a jihar Kano da kuma jihar Zamfara da kuma jihar Plateau. Baya ga shi, tsohon sanata daga jihar Kaduna, Sanata Shehu Sani, ya yi maganar cewar yanzu demokuraɗiyya ta dawo kamar akwatin gawa ne a Najeriya, inda ma ya kira ga cewar yanzu abin da shafi shari'a da siyasa, iya kuɗinka iya shagalinka. Mu kalli tsohon shugaban ƙasa Janar Olusegun Obasanjo, ya yi magana yake cewa akwai abin dubawa, akwai abin tsoro a ce mutum 500,000 ko kuma sama da haka su fito su yi zaɓe, a ce mutane uku kacal za su zauna su rushe wannan nasara ɗin. Ya ce anya babu lauje cikin naɗi. Ya kake kallon wannan al'amari?
Wato sai da na fara maka shimfiɗa akan irin shari'an da
ya faru a baya da batun magana APGA.
A'a, kafin ma mu zo APGA. Da hukumar zaɓen kanta.
Da ɓangaren shari'a.
Da ɓangaren shari'a. Wato waɗannan su ne hukumomi da muke kira independent. Ka gane?
Masu zaman kansu.
Eh, amma ita wannan is a tier of government, amma wannan ita kuma is an agency. Ka gane? Independent commission is a commission. Ka gane ai? Ya kamata a ce su ne suke bin kadun mutane, su ne suke tantance gaskiya da ƙarya, amma sai muka ga haɗin kansu yana zaluntar talaka, yana zaluntar ɗan Najeriya, yana yi ma demokradiyya zagon ƙasa. Ka gane yayi? Kamar yadda ya faɗa, abinda Abraham Lincoln ya faɗa is a government of the people, by the people and for the people. Ka gane yayi? Obasanjo shekaran jiya ciki a wannan ɗin shi ya shi ma ya sake fitar da nashi definition ɗin wanda yake criticizing liberal democrat, yake cewa yanzu ya kamata mu samu African democracy. Ka gane ai? African wannan ya kira shi afrocracy.
Na.
Ya afrocracy. In muka tuna baya kuma, akwai waƙar Fela da yake cewa, "Teacher, don't teach me nonsense."
Ka gane ai? Wanda yake cewa na Shagari second election, wato zaɓen Shagari na biyu, shi ya fi ba mu kowa mamaki a duniya, yadda waɗannan irin numbers ɗin nan suke shigowa, millions and millions and millions. Ya ce waɗannan mutanen a ina suke? Ka gane ai? Waɗanda suka yi zaɓen a ina suke? To shi ne a wannan zaɓen da muka gani, a rijista ta INEC, hukumar zaɓe, mutum miliyan 94 ne ko da uku?
93.
Suka cancanci yin zaɓe, suke da katin zaɓe Amma mutum miliyan ne suka yi zaɓe, mutum ba su kai miliyan 20 ba.
a hannunsu.
In ka hada da valid vote da invalid vote da na sauran jam'iyyu da kowanne wanda ya samu.
Ƙasa da miliyan 20.
Ƙasa da miliyan 20. So kaga hukumar zaɓe ta gaza. Sai aka zo kotu. Kotun da ta fara ba da hukunci shine tribunal na shugaban ƙasa. Gaba ɗaya ƙararrakin da aka shigar a kan ita jam'iyyar APC da shi
Asiwaju.
Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, wato gaba ɗaya shaidun sai ta ce ta rushe shi saboda bai da ma'ana, bai da ma'ana. Waɗansu su kamar pre-election matter ne. Akwai jam'iyyar APM ma da sai da ma aka mata tara, me yasa ma ta kawo pre-election matter a cikin wannan ɗin? Ka gane ai? Kuma kowa ya sani is a post-election matter. Contradiction da shi yake faɗa, ina gani bai iya ya tsara shi dai yadda yake so ya bayyana shi ba. Contradiction shine ita wannan appeal court ɗin nan da ta zauna a Abuja ta ba da hukuncin Kano, ka gane ai, sai ta sake ɗauko pre-election matter, ka gane ai, wanda tribunal ta rushe, sai ta sake dawo da shi ta ce ai a wannan database na INEC ma ai babu sunan Abba Kabir gida.
Abba Kabir Yusuf.
Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takarar jam'iyyar NNPP.
NNPP.
While it's pre-election ne kuma.
Kaga Pre-election ma.
Kuma pre-election.
Idan ka koma Plateau, the same abin da ya faru ma 'yan majalisun su gaba ɗaya akan pre-election matter kotun ta yanke hukunci, gwamnan su akan pre-election matter. Sai ka dawo maganan kuma ta Kabiru Abba, ka gane ai? Sai ka duba tunda ita kanta appeal ɗin da ta yi wannan hukuncin, ta ce an cire doka, ta cire abin da ya shafi pre-election matter, wato siyasar cikin gidan jam'iyya an cire ta a cikin shari'un da za a yi. Za a yi shari'a ne akan abin da ya faru a ranar zaɓe, ka gane ai? To sai muka zawo kuma muka ga wai kotu ita ce take ba ma hukumar zaɓe kariya, ba wai hukumar zaɓe da ta zama dependent da aka ce ta zo ta kare kanta, ka gane ai? Sai wai ita ce kotu take kare hukumar zaɓe. Wato
Shamsu.
Shamsu, kuskure an riga an yi shi tun farko, kuma jam'iyyar NNPP ina ganin ko ba ta da ƙwararrun lauyoyi ne ko me ya faru, ba su kula da kyau ba. Duk abin da ake buƙata, idan abin da yake kawo mutum kan kujera ta mulki shine ƙuri'a, ka gane yayi? Idan har aka ce za a irga ma ƙuri'a, to ya kamata ka kula, ka sa ido, ka mai da hankalinka a jikinka, ka tabbatar cewa an wannan ƙuri'ar da aka irga ma ɗin nan za ka iya ka kare ta. Da ni ya faru da ni, ka gane yayi? Idan aka ce wannan invalid vote ne, ka gane yayi, wato ƙuri'ar da ba a tantance ta ba ne ko ba a amince da ita ba, waye bai amince da ita ba? Dole akwai wanda ya yi declaring ɗinta, shine returning officer, ka gane ai? Kuma ita kanta hukumar zaɓe ta ce wannan ballot paper ɗin namu ne, ga serial number namu ne, ga features da yake jikin shi namu ne, ka gane ai? Abin da ake buƙata shine shi returning officer da ya yi declaring zaɓe na wannan akwatunan, shine kotu za su, NNPP za ta kawo kotu ta ce Kai declaring wannan zaɓe, ne declaring wannan zaɓe. Wannan ballot paper ɗin ne naku ne, namu ne, shi kuka yi amfani da shi ranar zaɓe.
Kun yarda da shi.
Kun yarda da shi, shikenan. Me yasa ba a sa mishi hannu ba? Me yasa ba a sa mishi stamp ba?
Su ba da dalili.
Su ba da dalili. INEC tana kawo akwati babu kayan zaɓe. Wani lokaci za a ce maka babu ink, wani lokaci a ce ba a kawo stamp ba, wani lokaci a ce maka ba a kawo result sheet ba. Ka gane ai, duka wannan abin yana faruwa, hayaniya yakan iya ya tashi. Ka gane ai, a sasanta, a irga, a yi declaring zaɓe. Ka gane? So ba sai an kai ga declaring wannan vote din invalid ba, saboda ƙuri'a ce ta al'umma kamar yadda ya faɗa. Ka gane ai? Amma ƙuri'ar shine su ba su iya sun kare ta ko sun riƙe ta da kyau ba. Ka gane ai?
Shi wannan yana da
Wannan ta ɓangaren su. Idan muka koma ta ita kuma
So a wuce wani gurin.
To bari
Kada a wuce gurin nan, saboda yanzu kamar wani allegation da shi daga ɓangaren sa ba. Maganar ballot paper, kai maganar da ka faɗa, a abubuwa da suka faru guda biyu yanzu na wannan contradiction da muke magana. Ka tuna ita tribunal ita ce ta hukunci akan maganar ballot paper, ko maganar ballot paper ba maganar election abin ba maganar abin election abin result sheet take magana ba. Ita tribunal ta yi magana akan ballot paper, shine cewa ballot paper bayan ta ɗauko section ɗin da ya magana na Electoral Act akan cewa sai an samu a bayan ballot paper an yi stamp, an yi signing, an sa date. Wasu an ce an yi signing, wasu kuma an yi sa date, wasu kuma babu signing babu date, wasu kuma kawai iya signing ne ba date ba sai abin stamp. To su kansu masana shari'a sun tattauna akan wani abu ko sun baje kolin su na fahimtar su game da section 70, is it 71 or 77 or something like that, sannan akan section 63. Wannan yana magana ne akan maganar result sheet, shi ne ake magana sai an yi stamp, shi presiding officer sai ya yi stamp ko sannan ya yi signing, sannan saboda menene? Saboda shi ne wanda ake magana kowa daga cikin agent din party idan an yi wannan, saboda akwai kwafi da ake bayarwa, kowa ya zo, eh, abin da aka gashi nan mun gamsu, sai a bashi, in aka sai a bashi mai sign ɗinsa, agent din wannan ya sign ɗinsa, wannan ya sign ɗinsa. Amma sai aka samu shi presiding officer bai yi signing ba. To kaga yana nuna cewa akwai wani abu kila na intimidation ko wani abu na tirsasa ko wani abin da ya sa an yi cikin rikici ko kuma na ƙarya ma. To amma maganar ballot paper, kamar yadda ake faɗa, ita kanta court tribunal da ta yi hukunci akan maganar ballot paper, section din ba maganar ballot paper yake ba. Har idan a ballot paper section 63 kenan na shi Electoral Act, kamar yadda ake magana, idan aka samu an yi zaɓe sai aka samu ɗaya daga cikin ballot paper ɗin bata ɗauki shi wannan, kamar misali kamar a ce logo na INEC ba, Na hukumar zaɓe ba, shi ne ake magana ake da kokonto a kansa.
hukumar zaɓe.
To idan ana da kokonton a nan gurin ma, shi presiding officer shi ne yake da iko ya ce eh, ya duba gani, eh, wannan namu ne. Saboda haka akwai wannan logo din, kasa ana samun wani lokacin abin nan wajen printing a samu matsala. To idan wannan abin eh namu ne, serial number ɗin daga abin nan asalin tushen daga namu, to saboda haka na amince da shi. To ba wani kuma, saboda ai section ne, ai doka ce ta electoral, ita ta ba da damar cewa idan ya ce ya amince to ya tafi.
Tunda a matsayin sa na malamin
A matsayin shi na malamin zaɓe, ina zuwa, a matsayin shi na malamin zaɓe. Wancan kuma da ake magana, misali shi result sheet ba fa a shi kawai an yi, ka gane, misplacing ko kuma an juya sama ta koma ƙasa ne. An ɗauki wani abu an yi hukunci da shi akan wani abu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Lauyoyin mu ba za mu taɓa wani blaming ɗinsu akan wani abu, babu abin da ba su yi ba. Na su kara abin da yake shi.
Shi ne.
Amma ina zuwa, ban gama ba.
Shi abin da bai fahimta ba, ka gane ai, shi result, akwai wanda yake declaring result, shi ne returning officer. Ka gane ai?
No, a section presiding officer, Returning officer.
daga ina zuwa mana. Ina zuwa mana. Ai
Da ka ƙyale na kai ga wannan gaba tukuna, saboda abin da sa akwai, saboda kada ya zama Abin da nake so in ce, to ka gane ko, ita tribunal ta yi hukunci ne akan maganar ballot paper, ta ce ta soke zaɓen Abba Kabir Yusuf.
Honorable.
Ita kuma abin da a tribunal kenan, ita kuma appeal, ita kuma ta yi, ita kuma hukuncinta ta ajiye waɗancan hukunce-hukuncen na tribunal bayan appeal aka yi, ta ajiye su.
Appeal,
Ita ba ma ta kalli maganar wani abin da shafi ballot paper ba ko waɗansu allegation misali da ake ganin cewa an samu kurakurai a cikin waccan hukuncin da tribunal ta yi.
Ba ta yi la'akari da wannan
Sai kuma ta ɗauko wani abu da abin da kowa ya gamsu da cewa wannan abin da ta ɗauko ta hukunci da shi abu ne wanda in an yi zaɓe ba ma a tattaunawa a kansa.
Asali ma wani dan wajen jam'iyya, kamar yadda hukunce hukunce da ita kanta appeal din.
Dan cikin jam'iyya da shi ya kamata
Dan cikin jam'iyya ne ya kamata ya kalubalanci wani abin da ya faru da aka toya ko aka gasa a cikin jam'iyyar su, amma dan wajen jam'iyya ba shi da wannan iko.
Ba shi da wannan.
Hatta na ita kotu da karan kanta ta faɗa a hukunce hukunce kala kala cewa hatta na kotu, in dai an yi primary election ko kuma an yi consensus an kawo ɗin takara, ba ta da iko ta koma tana bibiyar rijista wani na wani ɗan jam'iyya da ba ɗan jam'iyya ba ne ba. Abinda ba ka da gado, gida ne ake hargitsi akan rabon gado, to kai baka da gadon gida, kawai sai ka tsalle ko ka zo ka ce a'a, wani yana da gado. In an ma ba wani ba gadon ma, kai ba za a baka ba, saboda kai da ba mai cin gado ba ne.
Na to honorable, ina jin za ka
Wato shi ne kasan na ce maka akwai abin da akwai rashin fahimta duka a cikin wannan magana, ka gane yayi?
Na'am.
Yadda kake kallon doka da ido, ka gane yayi, ba haka take Maybe a idanun alƙalai ba, yadda ko al'umma ko alƙalai ko lauyoyi, ka gane yayi, kowa yana fassara doka Daidai gwargwadon fahimtar shi, saboda ba za ka fassara abin da baka fahimta ba, ka gane yayi?
a rubuce ba? daidai gwargwadon fahimta.
Issue din shine, on the first ground da aka yi nullifying zaɓen Kano, ka gane ai?
Kano.
Aka yi awarding din shi to jam'iyyar APC. Grounds din shine 169 49 ne?
160 something.
160 something vote da aka yi deducting ma Kabiru Abba. Kuma deduction da aka mishi, ka gane yayi, shine wadda mutane 'yan Najeriya suka yi believing cewa an zalunce shi, ka gane yayi, saboda ƙuri'a ce.
Aka cire masa.
Ƙuri'a ce na farko kenan. Na biyu, hukumar zaɓe da ta gudanar da zaɓen, na faɗi laifuffukanta, ka gane yayi, an amince cewa wannan ballot paper ɗin, wannan ɗin zaɓen ya fito daga hukumar zaɓe ne.
Ta tabbatar da kan da haka ita ma.
Ta tabbatar cewa ballot paper ɗin ta ne, ka gane yayi, amma me yasa bata sa hannu ba? Shine yake maganan section
70.
75, 66 har 68, ka gane ai, duka yana magana akan powers na INEC a wurin zaɓe da powers na returning officer, ka gane ai. Su yanzu abin da ya kamata ita kotu ta duba da lauyoyi da za su kare kansu, ka gane ai, shine hukumar zaɓe ita ta gudanar da wannan zaɓe, hukumar zaɓe ita ta ba da wannan sakamakon zaɓen, ka gane ai. Sa'an nan sakamakon zaɓen nan, ƙuri'an nan da kuke cewa ba ku yarda da ita ba, ta hukumar zaɓe ce, kuma 'yan Najeriya suka yi zaɓe a kanta, ka gane ai. So kaga daga nan laifi ya koma kan hukumar zaɓe, sai a tuhumi hukumar zaɓe don me yasa ta gudanar da irin wannan gurɓataccen zaɓen, ka gane ai, sai a ɗora mata laifi, ba a ɗauke ma Gwamna Kabiru Abba ƙuri'a ba.
Ƙuri'unsa.
Wannan ya zama abin da ake kira zalunci. Dalilin da yasa muka kira shi zalunci shine ita demokradiyya, rule of democracy is a rule of law, it's not ruled by the law, ka gane ai. So you have to abide by the law. So idan hukumar zaɓe ba za ta bi dokokinta ba, ba ta cancanci ta wannan ba.
Gudanar da zaɓe.
Saboda haka zaɓen Abba stands, ka gane ai. Amma a zo a ce ba a sa stamp ba, ko ba a yi dating ba, ko ba a yi marking ba, ko ba a yi wannan ba, duka yana faruwa.
Amma
mun gan shi a jihohi da yawa. Wannan we cannot flow to wannan har
Amma wannan sashi duka na mun wuce sha batun maganar ƙuri'u da su ake magana.
duk mun riga mun wuce su, saboda ya dan kawo observation ne, ka gane ai.
Na ina ga dai wannan gaba dai bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo ma dawo dai kan dai yanzu da 'yan Najeriya suka cika shafukan sada Da jaridun ƙasar nan, masana harkokin shari'a ake ta cece kuce, har yanzu ake ta caccaka tsaki akan wannan batu na cewa a wajen fitar da wannan kundi da aka yi na sakamakon zaman da aka yi na shari'a, abin da aka furta daban, sannan kuma balma takardun suna nuni da cewar Abba Kabir su yi shi yayi nasara a kotu, sannan kuma har da cin taron shi ɗan takarar jam'iyyar APC, amma kuma ya abun ya kasance? Wannan shi ne da muka da mu tattauna wannan batu. Gashi lokaci mun cinye lokacin mu ma tattauna wannan abubuwa da shi.
Wannan na Kano muka gani, sai ka ga na sauran jihohin, wani sai ka suma. Mu je hutu mu dawo.
Wasu kallon wa shirin siyasar ba yake da ke zawo kai tsaye daga ragiyar talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji abin da muke tattaunawa a kai dangane da cece kuce da ya cika ƙasar nan da ma wajen Najeriya. Wasu farfesoshi da malaman jami'o'i da wasu lauyoyi, kinkima kinkiman lauyoyi, bijimayen lauyoyi, suna ta cece kuce, kai ya gagara haɗuwa akan waɗannan hukunce hukunce da suke ta faruwa a Najeriya. Shin Najeriya ɓangaren shari'a ina muka dosa? Idan muka dawo za mu ji bakin namu ko sun san inda aka dosa, su yi mana fashin baki. A dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, maudu'in namu dama tattauna da akan wasu muhimman batutuwa muke yi, wanda kuma muka fara da ɓangaren abin da shafi shari'a da kuma kofin shari'an da 'yan Najeriya suka waye gari suka yi karin kumallo da shi, wanda har zuwa yanzu yana nan a teburansu na cin abincin rana. Ba mu san ko zai ɗauke su zuwa cin abincin dare ba. Ana tattaunawa, ana ta kuma cece kuce akai. A tattaunawa muna tare da Honorable Habib Muhammad Gajo tare da Shamsu Garba Tofa wanda yake daga jam'iyyar NNPP. Barkanmu da dawowa.
Barkanmu, Abdul Fatah.
Honorable, abin da zai ba wa kowa mamaki, waɗannan shari'o'i da waɗannan matsaloli, idan ka zauna ka bibi wannan shari'a din tun daga farko, tun daga sauraron kotu, sauraron ƙararrakin zaɓe da zuwa kotun wato a ɗaukar ƙara, abubuwa ne wanda idan ka kalli wannan shari'a din kusan kamar suna karo da juna ne alƙalan. Kuma kundin da suke karantar da waɗannan shari'a din ya tabbata cewar kundi ne guda ɗaya. Abin da aka yi a wannan jiha din su ne lauyan da suke wancan jiha din ko alƙalai suke wancan a can shi ma da shi suke, ma'ana kundi ne guda ɗaya, duka dai dodo guda suke yi wa tsafi ga baki ɗaya. Idan muka kalli waɗannan ababe, me yasa na jihar Kano ya zama daban? Me yasa anya waɗannan zarge-zarge da ake ta yi da shi gwamna ɗin Abba Kabir Yusuf da bakinsa an jo cewar ana yi masa waɗannan bita da kulli ne kawai don saboda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayinsa na ubangidansa, wanda wasu ne suke amfani da wannan domin su cimma manufarsu na ganin cewar sun wulaƙanta shi saboda bakar gaban da yake tsakaninsu da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ake so a ci masa mutunci, a kwacewa al'ummar jihar Kano haƙƙinsu na cewar abin da suka fito suka zaɓa. Waɗannan zarge-zarge ne. Shin ya kalli wannan al'amari?
Ka bar maganar shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Sanata Injiniya saboda Ba shi ne a cikin ballot paper ba.
To ai abin da Abba ne ya faɗa. A'a, ai shi abin da furucin shi gwamna.
Ina so ka ja Tambayar ta yi tsayi da yawa. Na farko kenan. Na biyu shine abin da nake so ka 'yan Najeriya su fahimta. A Plateau, 'yan Plateau sun fito sun ce wannan tribunal ɗin da aka kafa ma jihar Plateau suna so a rushe shi gaba ɗaya.
Ba shi da amfani.
Ba shi da amfani. Ka gane ai? Ya yi maganan cewa idan 'yan mutanen Kano da mutane 'yan Najeriya ba su gamsu da irin wannan abun ba, za a koma state of anarchy. Wannan shi yake playing yanzu. Su ma mutanen Kano su ma suna da 'yanci su ce waɗannan su ma sun lacking confidence a kan wannan Kotunan da suka zauna, su ma a rushe, a sake a nemo alkalai, ka gane ai, waɗanda aka yarda da su.
kotunan.
Kuma alƙalan nan ba za su taɓa iya fitar da kansu ga irin wannan zarge-zarge ba. Na farko, a shekarar nan akwai Honorable Justice Oko da ya ritaya a Supreme Court, ya zargi Supreme Court da NJC, ka gane ai, da cewa akwai cin hanci da rashawa sosai wanda ya dabaibaye ta, in ba a yi maganinta ba za ta zo ta zama annoba a Najeriya.
An yaka.
Justice Amina ne ko Maryam, ita ma ta Supreme Court, Yi ritaya, ita ma abin da ta faɗa ta magana cin hanci. Honorable Justice Dattijo na Supreme Court, wanda shi ba a ma kula cewa zai yi ritaya ma kafin ma a fara zaman Supreme Court din ba, aka je aka sa sunan shi. Me ya kawo wannan? Kaga rashin kula da kuskure, ka gane ai, da irin wannan badakalar da wannan alƙaluma suke bayarwa, ka gane ai. So idan ka dawo kuma abin da ya kori, abin da ya cire Onnoghen, ya cire Tanko, ka gane ai, da kuma zargin da ake yi ma Supreme Court kanta da appeal court. Akwai sanatan da ya tashi a yi magana a majalisa ne wanda yake cewa matashi ta ce tana, matashi tsohuwar alkalin appeal ɗin, ta ce tana influencing ɗin shari'u, ka gane ai. So yanzu 'yan Najeriya, komawa za mu yi a demokradiyyar mu, mu naɗe hannu mu bar alkalai su rinka zaɓar mana gwamnoni da 'yan majalisu? Sun zaɓar mana Akpabio a matsayin sanata daga Akwa Ibom, ya zo majalisa ya zama Senate President. Yau kowa kuka yake da shi.
Me ya kuma faru a jihar Yobe?
Machina. Shi ma an dakale shi, an ba Ahmed Lawal. Kuma wai kotu ce, kuma wai ita fa kotu da kanta fa wai ita take kare jam'iyya, wai jam'iyya tana da wai first instance. Ka ji so irin waɗannan tamala
ta da wannan martani, honorable, cewa
duk martanin da za ta bayar will not be seen as justice, saboda justice is not meant to be wannan ba, is meant to be seen cewa shi ta gaskiya ba faɗanta kawai ne gaskiya ba, ka gane ai? A ganta a zahirin cewa wannan ita ce gaskiyar. Shi ne magana. Shi kuma shi abin da cece kucen da kace ana yi ana a shafukan sada zumunta da jaridu da masana da mutanen Kano da duk abin da suke faɗa, wannan shi ne dalilin, ka gane ai. So idan muka dawo yau demokradiyyar gaba ɗaya, idan ka ɗauke ta demokradiyyar Najeriya gaba ta yi ko baya ta yi, ba za ka iya sani ba, saboda yau babu zaman lafiya, yunwa ya addabi mutane, masifu ya addabi mutane, ba ruwa, ba wuta, ba lafiya, ba ilimi, ba komai. Kuma wai a ce maka gwamnati, wai gwamnati ta zauna ta kashe 1.3 trillion, kuma ta ciwo bashin 1 trillion a abinci da shaye-shaye da tafiye-tafiye kawai, bayan talaka yana nan yunwa tana. Shugabanni don me yasa za su ci da kuɗin mu? In kana so ka zama minista, ka yi da kuɗinka, ka sayi mota da kuɗinka, ka gane ai, ka jira albashin ka, in mota ya mutu ka karɓa. Shugaban ƙasar Malawi ya yi cancelling, ya soke tafiye-tafiyensa, ya ce ministocin shi ma da suke waɗansu suka tafi waɗansu ƙasashen su dawo saboda zai yi cutting cost. Me ya gani yadda ya fafata a zaɓen shi. Amma mu nan Najeriya, mu wai sai mun mu ne wai Abdul Fatah, kamar ku 'yan jarida, wai ku ce wai ai zaɓen su aka yi ko aikin su suke yi. Ya Aikin su shi Ina zuwa mana.
aiki suka ce? Haka suka ce su da bakin su.
Aikin su kasu bar ɗan Najeriya ya kwana da yunwa, amma sai su suke cika cikin shi. Abun kunya ne wai a ce wai ofishin matar shugaban ƙasa wai an mata kasafin kuɗi har ya wuce 1 biliyan na ne kayan kwalliya. Ka duba abin da ya faru a gwamnan Lagos, wai ofishin gwamna da deputy gwamna wai za su kashe how many billion na turare da kayan ƙanshi. Kai, to sai ka duba shi dan Najeriya ina yake, a ina da demokradiyyar ta ajiye shi, ta ɗauke shi ta yadda shi.
Bari ko ba ga Honorable Shamsu Garba.
Shamsu, bismillah.
Izuwa waɗannan ababe idan ka kalle su yanzu, menene matsayarka dangane da wannan cece kuce dangane da wannan kofi din? Menene kuke ganin kuma abu na gaba da za a yi?
To, abin da yake faruwa, ni a ganin yadda abubuwa suka faru akan maganar shi wannan kwafi din, ya zama dole lauyoyin mu za su zauna su yi nazari akan duk abubuwa, akan waccan magana da aka yi ta jama'a gari aka haska da kuma abin da ya fito shi kuma shine asalin da ake ce mai abin nan certified true copy. Dole lauyoyin mu za su zauna su yi nazari akai zuwa ɗaukan mataki na gaba, zuwa abin da ya kamata, tunda mutane jin cewa wannan Certified true copy da ya fito ya favoring ɗin abin da suka zaɓa, ya favoring ɗin gaskiya, sai sa Kano gabaki ɗaya aka tashi cikin annashuwa da annuri, celebration ma tun jiya da daddare. To amma ba za mu tsaya a nan gurin ba, kuma ba za mu iya gamsuwa da iya wannan ba, za mu yi gaba. Domin menene? Ita amma Supreme Court ita ce a ƙa'ida take da damar yin interpretation ɗin doka. Duk wata doka in ta je ta bayyana ga inda take, ta gagara, a canza a fassara ta.
a canza
Saboda haka to za mu kai ga can gurin. Sannan kuma abu na biyu, afuwa, abu na biyu abin da yake so magana shine akan maganar mu yadda ma ake yi wa shi Abba shari'a.
To.
Abin tambaye shine, wai shi mai girma gwamnan jihar Kano halattacce wanda jama'a suka zaɓa, shi kundinsa na daban ne? Shauran jama'a su kuma da 'yan takarkari da su ba a kai su kara da the same case irin na Abba, da the same irin wannan abin da suke buƙata kotu ce musu, su kuma nasu ne daban ne?
Me yasa kake yin wannan
Abin da yake faruwa shi an yi shari'ar nan a Benue recently, is it ina ga after shari'ar Abba da aka yi.
Kwarai kwa.
An yi ta, sai ya zamanto kusan allegation din iri ɗaya ne, magana akan party. An yi abubuwa da suka faru a baya, the same abin nan, appeal court har aka je Supreme Court, sun yi magana cewa duk abin da ya shafi harkar party, kotu ba ta da dama ta yi magana akai. To amma sai a Abba sai aka ce to shi kuma a ɓangaren sa kotu tana da dama. Dan wajen jam'iyya a wasu shari'o'in da irin su gwamnan Benue, sai aka ce kotu ko dan wani jam'iyya ba shi da dama ya ɗauko ya ce yaya aka gudanar da zaɓen cikin gida, a'a wani dan jam'iyya ne wanda, sai aka ce a'a, wannan baka da iko. Wannan ikon na dan cikin jam'iyyar shi wanda kake kabin ne shi ya kamata ya fito, shi din ma sai idan wani abu da aka yi wanda ya saba ka'ida. To amma kaf NNPP babu wani mutumin da ya fito ya ce yana da ja akan yadda aka gabatar da Abba. Asali ma abin da su INEC suka ce, mu NNPP mu ne mutanen farko, mu ne jam'iyyar farko da ta kai sunayen 'yan takarkarin ta gurinta, kuma akwai duk ka'idojin da ake bi wajen tabbatar da ɗan takarkara. Magana sai an yi sponsoring ɗin candidate jam'iyya. To idan jam'iyyar NNPP ba ta sponsoring ɗin Abba a matsayin ɗan takarar gwamna ba, wa sai sponsoring? Babu ko ba a gan shi ba har ta fito da suna da komai da logon. In babu sponsoring na ɗan takara, logon NNPP ma ba zai fito a zaɓen da muke a Kano ba. Barantana har mu je mu duba mu gani Abba Kabiru su zai bari mu dangwala mu zaɓa. To amma sai ga shari'a sa daban, hukuncin da ake ɗaukowa da section ɗin da ake karantowa, maybe ina ga nashi shi ne daban ne, na Abba ne wannan, saboda shi Abba a matsayin shi na Abba, ko kuma a matsayin shi na tambayar da kai, yana da alaƙa ko kuma yaro ne ga mai girma mai daraja da Rabi'u Musa Kwankwaso. Kila mai bi wannan dalilin ne yake shafar Abba, ya zama yana ya abin nan yana wannan yana haunting ɗin Abba, shi yasa duk waɗannan abubuwan suke faruwa. Amma kowa ya sani, duk wani mai son gaskiya, su ma muna faɗa musu, su 'yan jam'iyyar adawa waɗanda suke ganin cewa abin da aka yi su bai wasu daidai ba, saboda dama muke cewa za su musa a kwata. Mun ce musu idan wannan abin alkhairi ne, su fito su rantse su ce abin da ya faru gaskiya ne. Ba wanda zai iya cikin su. Babu wanda zai iya fitowa ya rantse akan cewa abin da ya faru a Kano, abin da aka daidai ne, babu.
Na kamar kana son ƙarin haske a kai.
Eh, a ƙara mishi nake so da yi. Ƙara mu. Ka san karatun yawa gare shi.
Na'am.
Wai Supreme Court ɗin da kake cewa za a kai gare ta yanzu nan fa, duk 'yan Najeriya fa sun saurari abin da alƙalan nan da suka yi ritaya suka faɗa.
Haka ne. To abin To abin da nake so a ce a nan, shi yasa aka ce ayi adalci.
da me za ka je ka samu a can? Ka gane ai.
Abin da yasa ai har yanzu misali idan ana so ya adalcin ba a makara ba, domin ba a je ƙarshe ba, amma dai a sani mutanen jihar Kano akwai abin da suka zaɓa, kuma sun yi rantsuwa za su kare abin da suka zaɓa.
Alhaji, mutanen Kano
Mutanen Kano za su san abin da ya dace.
Ni zan ba ma mutanen Kano shawara su fito.
Za su fito su abin da ya dace.
su Su.
Za mu kare abin da suka zaɓa, babu yadda za a yi.
Ai.
To ina so abin da sa ai ka
Ana taimakon ka, ana taimaka musu suna wannan. Ku yi abin da Filato suka yi, kuma ku kirawo 'yan jaridu, ku kirawo duniya ƙwanku da ƙwankwatar ku, ku fito ku gaya ma duniya cewa waɗannan kotun da take sauraron ƙararrakin zaɓen nan ba ku amince da su ba, ba ku yarda da su ba, sun ɗauki ɓangare, sun ɗauki rigar siyasa sun saka. Saboda haka a rushe su, a sake kafa waɗansu amintattu. Kawai ka ji magana.
Ka ba su wannan shawari da kuma Idan misali
Sun wannan shawara. Ba satar amsa ba ne a demokradiyya, ba a satar amsa.
To ka ba su wannan shawari, misali yanzu idan aka yi haka din, me kuma menene sakamakon da zai biyo baya idan suka ce su ba su yadda ba?
Ai Da zarar mai wanda yake wanda ake tuhuma ya ce bai yadda da Wanda yake karan, ka gane ai?
wanda yake kara ne. Na,
Ya ce bai yadda da alƙalin da yake mishi ƙara ba ko alƙalan da suke sauraron karar shi, Sai su yi excusing kansu. Wannan shine farko, in dai shari'ar gaskiya ake yi ta kundin tsarin mulkin Najeriya, ka gane ai, da kuma NJC rules, ka gane ai, you excuse yourself. Shi yasa mutanen Plateau suka yi sauri suka ce ba su yarda ba. Yanzu Kano su bi baya, ko ina su bi baya. In ba haka ba, in ba mu gyara ba, wallahi tallahi demokradiyyar nan muna ji muna gani, akwatin ma ba za ka gan shi ba, sai dai ka rinka ganin sakamako a gidajen talabishin ko kuma ka ga ana murna a Eagle Square.
Na'am, cewa wani ya ci zaɓe.
Mun shiga halin haula'i, mun shiga hannun 'yan yahoo, mun shiga hannun 'yan cyber crime, tunda sun ce cyber INEC attacking ɗinta aka yi, amma har yau ba a gaya mana waye attacking ɗinta ba, ka gane ai. Kuma the same server ce ta ba da, the same server ce ta ba da wannan sakamakon da yake da ya ba da, da ya ba ma Abba a matsayin gwamna.
Abba a matsayin
Ka gane ai.
Na'am.
Ƙuri'ar daga BVAS ita ce aka yi transfer ɗinta ba zuwa server. Ka gane ai. RF. A nan sakamakon daidai yake da sakamakon da shi malamin zaɓe ya faɗi cewa Abba ya ci zaɓe. Ka gane ai, ya yi returning Abba, amma the same kotu kuma ta zo ta wai ta juya akalan, ta ce wai akwai ƙuri'a ta wannan. Ta ya aka yi wannan ƙuri'a ta zama ta bugi tun daga an tantance yadda suka yi ƙuri'a?
A Honorable Shamsu, na
Wannan shine issue
Abin da nake so abin nan shine, kusan zan iya cewa zan ari baki na mafi yawancin mutanen jihar Kano, saboda akwai waɗanda ba ma su ɗan siyasa ba ne ba, akwai wanda ba ma 'yan jam'iyya ba ne ba. Abin da yake cewa su fa abin da suka zaɓa, wallahi su tsaya su kare. Abin da na kira ɗazu na farko, kada ya zama to an mai da ƙasarmu wani yanayi da mutane za su zama to kacokan sun haƙura akan abin da ya shafi harkar doka, cewa za su iya ɗaukar doka a hannunsu.
Kar su ɗauki doka a hannunsu.
In aka kai wannan, kar a ɗauki doka a hannu. Idan aka kai wannan limit ɗin, idan aka yi wannan gabar, magana ta gaskiya, a yanayin da Najeriya take a yanzu da kuma yanayin da muke ganin waɗansu ƙasashe na Afirka suke ciki a yanzu, magana ta gaskiya, in mutane suka fusata akan sun gamsu da cewa ba za a yi musu adalci ba, wallahi tallahi wannan abun ba zai haifar da mai ido ba. To ya zama wajibi su waɗanda ma babu ruwansu a cikin al'amarin nan, in suna da abun faɗi, su faɗa.
Shi Shi fa a neman yanci fa ba abin da ba zai faru ba, bari Ba abin da ba za ka iya yi ba, ba abin Doka ba ta hana ka ka nemi yancin ka ba, yana nan a cikin kundin tsarin mulki.
To wannan shine. To wannan shine.
It's your own fundamental human right.
Amma dai kan mutane su ɗauki doka a hannunsu.
Alhaji, Su Malam Aminu Kano, su Sardauna, su Tafawa Balewa, ka duba a shekarun mu fa suka je suka yi yaƙi da Ingila suka karɓo mana yanci.
Sosai.
Sai mu yanzu muna nan da mu da yayyinmu da iyayenmu da araye, wai ba za mu iya kwatar yancinmu a hannun waɗannan azzaluman hukumomi ba.
To, A Honorable Na'am.
Ai wannan abun kunya ne. Ka gane ai? Abba, ku daina irin wannan magana, a yi a sa magana wurin da yadda ta kamata, ka gane ai?
Magana ta gaskiya da na faɗa.
Wanda yake kuma da naku kun zo kun taka tire manja ya bata muku jar farin rigar ta
Wannan abin da ke Ai yanzu mu wannan fa al'ummar jihar Kano su suke da alƙalanci a hannunsu.
A ƙwarai kuwa.
Al'ummar jihar Kano su suka zaɓa, ko dai a tabbatar musu da abin da dan ba a yin dole. Idan ana yin dole a ranar zaɓe kamata a zo a tursasa mutane ko kuma a iya mutane
Yanzu Honorable Shamsu, abun a jira a gani, tunda yanzu lauyoyinku suna can suna zama su yi nazari dangane da waɗannan abin da aka ba su wannan kofi din.
Haka
Yanzu abun a jira a gani me zai faru kuma a kotun koli. Wannan shine batun magana. Al'ummar jihar Kano su kwantar da hankalinsu, kar su ɗauki doka a hannunsu. Abun a jira a gani, su jira su ga me zai faru a kotun koli. Daga nan kuma yanzu shawara ya rage mai shiga rijiya dangane da abin shafi na hukunci.
Wato kotun karo da alƙaluma Abdul Fatah kake nufi? Ci gaba.
To mu wannan wannan abu ne, ai wannan shawara ne a
Ta Ta matar Jonathan, continue.
A matsayin da mutanen Kano, a matsayin na masu a zauna lafiya, al'ummar jihar Kano ra'ayinsu Abba suka zaɓa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya nuna ma ya je ya buɗe wani asibiti, abin nan ɓangaren emergency asibiti. Wallahi in mutane su san ni a karan kaina Kwankwasiya nake yi, amma ban taɓa sanin ma Abba zai dawo daga Abuja zuwa Kano ba. Yana dawowa ya wuce, amma jin labarin Kawai mai girma gwamna ya sauko, wanda suka zaɓa wallahi haka suka fito solidarity, an cike hanyar. In an sani Abbas ya kai ƙarfe 1 dare daga asibitin Murtala bai isa jirgin gwamnati ba wallahi.
A wannan gaskiya yana da nashi personality.
To amma kuma shi kenan kawai sai yanzu kawai lokaci ne kawai wasu mutum uku Wasu mutum uku su ce wasu za su deciding din menene makoman mu, wallahi ba su isa ba.
Wannan maganar da kake yi. To muna wannan ita ma jam'iyyar APC, in wannan APC ya zo ya zauna ita kake zanna, shi ma haka zai faɗa.
Babu shi. A ya ce wannan ai reality ake magana, ai duniya ta san komai, ba wani abin da aka
To ina ganin za mu karkare shi saboda lokaci. Ina ganin za mu tattara nan, mu tattara namu ina mu saboda lokaci.
Ba za ka ansa waya ba?
A babu lokaci, honorable. A ina ganin masu kallo
To kai ka tauye musu haƙƙi.
A yi haƙuri sai wani
ku gafarce mu saboda hali na lokaci.
A gidan jarida ma ana tauye haƙƙi.
Masu kallo, duka duka nan za mu dasa aya saboda hali na lokaci. Ba za mu samu damar ɗaukan kira kiran ku ba, saboda kun ga a farkon shirin mun samu wato matsala na wato abin shafi a wato na'urori da kuma rashin zuwan su bakin namu a kan lokaci kamar yadda muka ambata. Ta haka za mu tattara namu ina mu, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu ranar Litinin da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. Har ila yau dai muna ƙara sanar da masu kallo cewar wannan shiri na Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda kowa da kowa ke da dama, musamman 'yan siyasa suna iya su sayi lokaci su bayyana nasu ra'ayoyin da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu a cikin wannan shiri. Shirin nan baya goyon bayan kowace jam'iyya ko kuma wani ɗan siyasa ko kuma ra'ayi. Ra'ayin al'umma shine kuma muke ta magana a kansa. Muna magana dangane da abin shafi hukunce-hukunce na kundin tsarin mulkin ƙasa da ya ba kowa faɗin yancin faɗin albarkacin bakinsa, tare da fatan za ku yi mana adalci akan wannan. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe da ya lura da shirin, sai kuma bakin nawa Honorable Habib Muhammad Gajo wanda yake a mai fashin baki akan muhimman batutuwa, sai kuma abu shafi wato Honorable Shamsu Garba Tofa wanda yake daga jam'iyyar nan ta NNPP daga jihar Kano. Tare da fatan za mu tara da ku a wani mako idan Allah ya kai mu, mun cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.